Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 73. Gabaki ɗaya daren ranar ko kaɗan Najima ta kasa rantsawa. Kusan kwana ta yi tana sallah tare da kai wa Allah kuka akan ya kawo mata mafitar da Edi Dukku zai janye kalamansa. Sai kusan 3:30 ta samu bacci ya ɗauke ta a nan kan sallayar da take kai. Shi yasa ko da aka kirayi sallar asuba sai ta farka duk jikinta na mata tsami. Ta ɗauro sabon alwala ta fito ta fara gabatar da raka'atainil fajr kafin ta ɗaura da ba da faralin sallar asubahi. Sai da ta kammala da yin azkar ɗinta tsaf sannan ta tashi daga kan sallayarta ta nufi wajen kayanta ta fara fiddo duk wanda hannunta ya kai kansa. Sai da ta fiddo kala huɗu sannan ta rufe drawer ɗin. Wata ƙaramar jaka mai cin kaya ta ɗauko duk ta lode su a ciki. Ta ɗauki wani handbag wanda kuɗinta da ATM ɗinta ke ciki. Ta zuba sauran tarkacen da za ta buƙata a ciki. Ji take tamkar ana ingiza ta. Ta bar masa garin ma ba gidan ba baki ɗaya. Domin ba ta ji za ta iya ci gaba da zama inuwa ɗaya da shi a cikin gidansu yana mata irin wannan wulaƙancin ta hanyar rungumanta tamkar wata karuwa. 7:15 Allah ya bata sa'a. Ta fito daga ɓangaren Gwaggo ba tare da kowa ya ga fitowarta ba. Ta dinga tafiya da sauri-sauri har ta iso bakin gate ɗin fita daga gidan. Suka gaisa a gaggauce da mai gadi. Ta sanar masa cewa school za ta domin akwai abin da za su yi da wuri. Bai tsaya jin komai ba domin bai taɓa kawo ransa ba can ɗin za ta nufa ba. Tunda ya ga wasu lokutan takan fita ko ta dawo da kanta ba tare da ta jira Adamu ba. Tana samun abin hawa ta ce ya kai ta tasha za ta hau motar Giwa ne. Ya faɗi mata kuɗin ta amince ba tare da ya tsaya jayayya ba. Cikin sa'a suna isa tashar motar bai fi da mintuna 15 ba. Motar da za ta ɗaga zuwa garin Giwa ta cika. Suka ɗauki hanya, Najima na faman doka addu'ar Allah ya kai su lafiya. Gabaki ɗaya ji take yi kamar ta rufe ido ta ganta a gaban Baba Hakimi da Inna Karima domin ta kwanta a kafaɗarsu. Ta yi kuka tare da sanar da su su dakatar mata da Edi Dukku domin ba ta da buƙatarsa a cikin rayuwarta. Tafiyar awa 1 da kusan mintuna 40 suka iso babbar tashar motar da ke garin Giwa. Najima ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya. Ta yi hamdala tare da godiya ga Ubangijin halitta da ya iso da su lafiya. Babu waya a hannunta. Don haka kai tsaye ta fito daga cikin tashar riƙe da bag ɗinta. Bata ɓata lokaci ba ta samu ɗan sau ta sanar masa inda zai kai ta. Ta shige ciki bayan sun yi ciniki har ma ta bashi kuɗin. Sabida sun isa ba ta da buƙatar ɓata lokaci. Kawai za ta shige gidan Baba Hakimi ne. Time ɗin da suka iso ƙofar gidan hakimin garin Giwa. Da wani irin farin ciki da sassarfa Najima ta shige ciki. Tana ji duk ta ƙosa ta ganta a gaban Inna Karima. Oyoyo oyoyo ga Najimar Inna. Inna amaryar matar hakimi ta faɗa hakan lokacin da ta yi ido biyu da Najima da ke shigowa cikin gidan. Najima ta amsa da fara'a tana gaida Inna amarya a gaggauce. Ta kwasa zuwa ɗakin Inna Karima. Cike da mamakin jin gidan shiru, alamun mutanen nata ba sa nan kenan. Da sauri Inna Karima ta tashi zaune daga kishingidar da ta yi a jikin kujera. Ta waro idanu waje tana kallon Najima da maɗaukakin murna. Cike da zallan farin ciki take faɗin. Lale da Najimatu, sannu da sammako. Lallai garin Giwa ta yi kira. Da duku-duku haka? Najima ta ajiye jakarta tare da cire hijab ɗin jikinta ta ce, Wallahi gwaggo, Giwa ta yi kira. Na ji gidan shiru, ina sa ne suka tafi da safiyan nan. Inna Karima ta yi murmushi ta ce, tare da baban Hakimi suka yi sammakon tafiya gangara. Wani abokinsa ne ya rasu, yau kwana 3, shi ne ya tasa su su je gaisuwa. Tunda mu jiya da shekaran jiya duk a can muke yi ne. Najima ta narke fuska alamun alhini ta ce, Allah ya gafarta masa inna. A bani abin kari yunwa nake ji, ban ko karya ba na baro gida. Inna Karima ta yi saurin tashi tana faɗin, Subhanallah, shi ne kika tsaya zuba Najima? Ƙila shi ma Adamun bai karya ba kuka fito gida ko? Inna Karima ta yi magana tana nufar hanyar ficewa daga ɗakin. Najima ta ce a sanye, Inna ni kaɗai na taho a motar haya, ba tare muke da Adamu ba. Haka kawai sai Inna ta ji hankalinta ya tashi. Jikinta kuma take ba ta cewa ba lafiya ba. Maimakon ta tsaya ɓata lokacin tambayan Najima, sai kawai ta fice domin samo mata abin da za ta ci.
Duk da cewa ba ita ce da girki ba, Inna amarya ce. Cikin sa'a aka samu akwai ragowar ƙullun wainar da sa'an ne suka wuce da shi sadaka. Akwai kuma dakakken ƙuli da yaji wanda ya ji kayan ƙamshi da magi. Sai nan da nan Inna Karima ta mai da kasko wuta ta soya wa Najima wainar. Aka ba da ƙulin daga sama tare da yanka mata tumatir da kabeji. Kunun tsamiya mai kyau da aka zuba wa Hakimi a cikin flax. Shi Inna amarya ta ɗebo wa Najima a cikin wani dogon mug mai kyan gaske. Sannan a hankali Najima ta naɗe ƙafafu ta ci wainar da ta yi nak. Ta shanye kunun da ya ji tsamiya daidai misali. Tana mai ajiye kofin a gefe guda tare da yin hamdala. Zuwa lokacin kuma Inna Karima ta gama ƙaguwa ta ji mai ya sanya ta fitowa a motar haya. Ba tare da ta jira an kawo ta kamar yadda aka saba ba. Ta dubi Najima da kulawa ta ce, Najima, sanar da ni me ke faruwa har da zaki irin wannan sammakon kuma ki ce a motar haya kika taho. Anya ku an san kin fito daga gida kuwa? Ta kai ƙarshen tambayar ta, fuskar ta babu alamun wasa ko kaɗan. Domin ita a matsayin uwa take a wajen Najima. Duk yadda za ta tsawatar wa 'ya'yan cikinta su Hanni idan sun yi kuskure, to haka za ta tsawatarwa Najima. Babu bambanci, domin amana ce tsakaninta da Inna Mairo. Ba ta kuma fata Allah ya kama ta da cin amanarta. A yanzu da ƙasa ya rufe idanuwansu, ita da Malam Mahmud. Don haka a cikin tsare gida take sauraron jin mai Najimar ke tafe da shi. Sannan a hankali Najima ke sanar da Inna Karima duk abin da ke faruwa. Har zancen rabuwar Edi Duku da Anta Hanan. Duk ta sanar mata, bata ɓoye komai ba. Ta kai ƙarshen maganar da cewa, ba na son shi Inna. Na tsane shi tsana irin wacce ba zai misaltu ba. Ku taimake ni ku fahimtar da su ba zan iya son sa ba. Bare har ta kai mu da aure. Domin na fara hango burinsa kenan, shi da su Gwaggo. Da alamu ya nuna shi suke tausayi ba ni. Inna Karima ce ta jefa Najima wani irin kallo mai cike da gargaɗi. Kafin ta buɗe baki cike da zallar ɓacin rai ta ce, ashe baki da hankali da cikakken tunani Najimatu? Akan wannan dalilin ne zaki fito? Ki kamo hanya ke kaɗai? Ba tare da sanin su Gwaggo ba? Kin bani mamaki Najima. Kin kuma fara nuna mana cewa eh lallai zaman birni da boko sun fara sauya tunaninki da ɗabi'unki. Inna Karima ta dakata tana sake duban Najima da ta fara kuka. Ta matso a hankali ta kwantar da kanta a jikin Inna Karima. Tana ƙara fashewa da matsanancin kuka. Irin kukan da dole ne ya karya zuciyar duk wani mai sauraron ta. Ta kuwa ci galaban karya zuciyar Inna Karima. Domin rungume ta yi da kyau a jikinta tana faɗin, sanar da ni Najima, me aibinsa da ba za ki ƙaunace sa ko domin ƙarfafa zumuncin da ya gyaru tsakaninku da su ba. Da ce Inna Mairo na raye tabbas ita ce za ta fi kowa farin ciki idan ta ji labarin jinin Gwaggo ne ke ƙaunar ki. Amma idan har kin faɗa aibinsa mun ji mai girma ne, to mu ma za mu taya ki ƙinsa. Amma a yanzu kin yi kuskuren tahowa gare mu. Sam baki kyauta ba Najimatu, domin shi komai na rayuwa sannu a hankali ake bin sa. Ta dakata tana shafa bayan Najima da ke ci gaba da kuka sosai. Ji take yi kamar tana kwanciya a jikin Inna Mairo. Shi yasa take barje kukanta son ranta. Cikin kukan take sanar da Inna Karima cewa ba ta ƙaunarsa ne saboda munanan halayensa da disga ɗan adam. Kuma ta ji da kunnuwanta Momi na masa nasiha akan shan ƙwaya da mu'amala da matan kulob. Ta ce cike da rishin kuka, ba zan iya zama da ɗan ƙwaya ba Inna. Bakin da ya furta maka kalmar tsana zai yi matuƙar wahala ya dawo ya furta maka kalmar ƙauna. Ka yarda da shi. Ba ni yake so ba, jikina da kyawuna ne kaɗai suke ruɗarsa. Tun da dama shi ɗan is. Inna Karima ta buge mata baki a fusace kafin ta yi magana cike da ɓacin rai ta ce, ya isa haka Najima. Komin lalacewarsa dai jininki ne da baki da tamkarsa. Dukkanin waɗannan aibin da kika zano ba su yi girman da zai sanya ki nuna masa ƙiyayya har ki fara ƙoƙarin butulcewa iyayensa da suka amshe ki hannu bibbiyu ba. Suka kuma riƙe amanarki tare da inganta rayuwarki ba. Yanzu da kika kwaso ƙafafu kika taho ba tare da saninsu ba, da wani ido za ki kalle su, ki sanar da su cewa kin gudo ne saboda ƙiyayyar da kike wa gudan jininsu. Anya kin yi tsinkaye mai kyau kenan Najimatu? Jikin Najima sai ya sanyi nan take, ta dinga ayyana babban kuskuren da ta tafka. Domin tabbas idan akwai halacci bai kamata ta yi hakan ba, ko domin darajar ƙaunar da Momi ke gwada mata. Ta sha ji Inna Mairo na faɗin cewa wani na iya cin albarkacin wani, matuƙar akwai zama na amana. Da wani irin sanyin murya ta dubi Inna Karima ta ce, "Na yi kuskure Inna, sai dai kar ki yi saurin ganin laifina, domin hankalina a tashe yake da irin abubuwan da ke shiga tsakanina da shi. Tsoro nake ji mai tsanani Inna, domin nikan tuna da ƙaddarar da ta same ni a can baya ne, sai na dinga ji tamkar hakan zai sake maimaituwa idan har ya ci gaba da shige min yana nuna jikina yake so ba ƙaunata ba." Ta kai ƙarshen magana tana sake ɓarkewa da sabon kuka. Sam ta manta su Inna Karima ba su taɓa sanin da wannan rufaffen sirrin nata ba. Sai gashi yau ta yi abin da ake kira da barin zance. Ta saki baki za ta tona sirrinta da bakinta, domin dole Inna Karima ta tambayi wace iriyar ƙaddara ce ta same ta a can bayan. Hakan ne kuma ya kasance. Cikin gaggawa ta nemi son jin wace iriyar ƙaddara ce ta same ta a can baya wanda ba su santa ba. Najima sai ta sake rushewa da kuka. Da na sani 10 da 20 akan tahowarta ya dinga da baibaye ta. Cikin wani irin yanayi na shiga tsananin ruɗani da tashin hankali. Ta bayyana wa Inna Karima komai. Ta kai ƙarshen tana faɗin, "Baƙin cikin abin da ya same ni ne ya yi silar da ciwon Inna Mairo har ta samu bugun zuciya. Ki wa girman Allah Inna ki taya mu rufe wannan sirrin. Domin Dadi ya gargaɗe ni akan fidda wannan sirrin nawa." Ta kai ƙarshen magana tana kwantar da kanta a kafaɗin Inna Karima ta fashe da kuka. Kuka mai tsanani, ciwo da jin tarin baƙin cikin abin da har ta mutu ba za ta daina jinsa ba. Matuƙar za ta tuna mummunar ƙaddarar da ta afka wa rayuwarta. Inna Karima ma kukan sosai ta fashe da shi. Tana sake rungume Najima a cikin jikinta. Suka yi mai isar su kafin su saki juna. Kowanne yana fidda wani irin ajiyar zuciya. Inna Karima ta ce, "Allah ya saka miki Najima. Ubangiji ya la'anci wanda ya miki wannan zaluncin. Ke kuma Allah ya ƙara miki ƙarfin zuciya da dangana." Najima ta amsa da ƙyar saboda yadda gabaki ɗaya fen ɗin ya dawo sabo a cikin zuciyarta. Da ƙyar Inna Karima ta rarrashe ta ta saki ranta. Amma zuciyarta gabaki ɗaya a jagule take da tarin ruɗani mai yawa. Bata sake shiga cikin wani sabon ruɗanin ba, sai da Inna Karima ta sake dawo mata da maganar Edi Dukku. Ta ce cikin muryar rarrashi, "Najmatu, a matsayina na aminiya ga Inna Mairo, wacce na ɗauke ki ya, ke kuma kike min kallon uwa. Ina so in baki shawara da ki nutsu, ki dage da addu'a a daidai wannan gabar, domin ki nemi Ubangiji ya zaɓa miki mafi alkhairi. Adnan ɗan uwanki ne na jini, sannan kamar yadda Gwaggo ta yi magana ne, ta ce ƙaunar da yake miki ta fi ƙarfin ikonsa. Wallahi ikon Allah ne, da kuma sakayya da ishara ga ita Gwaggon." Inna Karima ta ɗan dakata da maganar, tana duban Najima da idanuwanta ke fidda hawaye. Ta ɗaura da ci gaba da faɗin, aya ce ake nuna mata akan yadda ta nuna Malam Mahmuda tsana. Shi yasa aka jarabi jininta da ƙaunarki har yana iƙirari da zai iya rasa rayuwarsa a kanki. Wannan kaɗai abin alfahari ne a gare ki, ba abin da zaki nuna wa ƙiyayya ba ne Najima. Ki duba kuɗi da iliminsa, ki duba wayewarsa da tsananin haɗuwarsa, amma ki aka jarabci zuciyarsa da ita. Ki nutsu ki yi amfani da ilimi wajen barin wa Allah zaɓinsa. Ina baki shawara da ki bashi dama ku fuskanci juna kamar yadda mahaifin shi ya bashi umarni. Ta hakan ne za ki sake fuskantar wace iriyar ƙauna ce yake miki. San biki wa iyayensa halacci ba, matuƙar kika nuna wa jinin su ƙiyayya ta kai tsaye haka. Ta sake ɗan dakatawa tana sauraron sautin kukan Najima da ke fita a hankali. Dukkanin jikinta ya fara yin sanyi da kalaman Inna Karima. Ta dinga tambayar kanta, me yasa kowa ke son goyon bayansa ne? Me yasa suka kasa gane ita fa bai taɓa burge ta ba? Bari har ta ji cewa za ta iya ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Inna Karima ta sake ɗaurawa da faɗin, ki nemi zaɓin Allah ne kawai, ki kuma nuna wa iyayensa halacci da kara wajen ɓoye ƙiyayyar da kike iƙirarin kina masa. Domin Hajiya Zainab bata cancanci ki nuna wa jinin ta ƙiyayyar da har za ki iya baro gaban su ki taho nan da sunan kawo ƙara ba. Sun miki halacci, sun ƙaunace ku ke da Inna a lokacin da kuka fidda rai da samun kulawa daga gare su. Ta haɗe ki da 'ya'yan cikinta ta rungume ku, babu bambanci.
Ashe ko kowane irin abu ɗanta ke da shi bai cancanci ki nuna mata cewa kina ƙin jininta don yana da wani aibu ba. Bai kyautu ki nuna butulci ba, ko da ba ku da alaƙar jini tsakaninki da shi. Ina miki wannan nasihar ne domin ko cikin silba ne wata ta aikata hakan zan iya tsinewa rashin halaccinta tare da saɓa mata matuƙar saɓawa. Inna Karima ta sake dakatawa tana kai hannu ta dafa bayan Najima wacce ta yi kwance a jikinta tana kuka mai matuƙar motsa zuciya. Wani irin kuka mai cike da nadamar wata da ta so tafkawa. Ba don Allah ya sa Inna Karima ta ankarar da ita hakan ba. Cikin murya kuka ta ce, "Inna, na yi kuskure, ki yafe ni, wallahi san ban tuna komai ba. Idanuna sun makance, zuciyata ta rufe da jin tsanarta. Ban kyauta ba. Tabbas na yi butulci Inna, amma zan gyara. Wallahi zan gyara, kar ki fushi da ni ke ma. Saboda na zo nan ne domin a nan ɗin nake da tabbacin zan samu sauƙin komai. Ina jin daɗi a duk sanda zan kwanta a jikinki in yi kuka. Kuka mai cike da maraicin rashin Inna Mairo. Duk shaƙuwata da Gwaggo, ke kaɗai nake iya gaya wa damuwata. Sanar da ni Inna Karima ta ina zan fara gyara kuskure na. Tun kafin Momi ta yi min kallon butulu mai manta halacci a rayuwa. Nasirini fushi take da ni ita ma Inna. Haushina take ji saboda na furta a gaban idanuwanta. Ba zan taɓa ƙaunatarsa ba. Ta kai ƙarshen kalamanta tana sake shigewa jikin Inna Karima. Wasu sabbin hawaye masu ɗumi na sake kwaranyowa daga cikin idanuwanta. Inna Karima ta kai hannu tana shafa kan Najima, cike da zallar jin tausayinta. Wani irin tausayi mai tsananin gaske, domin ita da kanta ta yaba da jarumta da ƙarfin zuciya irin ta Najima. Tabbas rayuwarta na da abin tausayi, musamman da ta ji kalar ƙaddarar da ta afka mata, ta kuma shanye ɗaci da raɗaɗin tare da adana sirrin a cikin zuciyarta. Ko su bata taɓa gaya musu ba. Sun shanye baƙin cikin rayuwa mai tarin yawa. Ga har a yanzu Najimar bata fasa fuskantar ƙalubale da jarabawoyin rayuwa ba. Ta shiga lallashinta tana gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Ta dinga nusar da ita muhimmancin miƙa lamura zuwa ga Allah da neman zaɓinsa, musamman ita ma mai jimirin yin ƙiyamun laili. Najima ta dinga sauraron Inna Karima da kunnuwan basira, tana kuma sake jin ƙaunarta da ba zai misalta ba. Inna Karima ce ta ɗauki waya, ta kira Gwaggo, ta sanar mata cewa ga Najima nan ta zo, domin kada a neme ta a rasa, hankula su tashi. Gwaggo ta dinga sakin salati a tashe. Daga ƙarshe ta sanar da Inna Karima cewa ga Adamu nan zai taho domin maido mata da Najima gida, tun kafin wani a cikinsu ya san halin da ake ciki. Inna Karima ta dinga baiwa Gwaggo haƙuri da nusar da ita illar yarinta da wauta irin na 'ya'yan zamani. Ta yi amfani da kalamai na ilimi da nuna cewa Najima ta yi musu ba daidai ba, amma a yi wa Najima uzuri. Akwai ƙuruciya a tattare da ita. Sannan akwai tarin ruɗani a tattare da ita, na ganin cewa tamkar ƙaunar da ya furta a gare ta abu ne da ba zai taɓa faruwa ba, idan har aka yi la'akari da bambancin da ke tsakaninsu da juna. Gwaggo ta yi faɗa mai yawa kafin ta sanya a baiwa Najima wayar, ta salle ta tas, tana sanar da ita cewa sam bata ji daɗi ba, bata kuma kyauta mata ba, da har za ta iya barin gari ba tare da saninsa ba. Kuma duk akan ƙiyayyar Adnaninta. Kuka kawai Najima ta sanya wa Gwaggo tana ba ta haƙuri tare da roƙonta gafara akan ta yafe mata, ba za ta kuma yin hakan ba. Sai misalin ƙarfe 1:30 su Baba Hakimi suka dawo daga gangara. Su ne suka fasa ihun murnar ganin Najima a garin a bazataka. Nan fa suka ruɗe da murnar ganin juna, suka shiga koɗa irin gogewa da sauyin da rayuwar Najima ke samu ko da yaushe. Sai da Najima ta tabbatar Baba Hakimi yana falonsa shi kaɗai, sannan ta zura hijab ɗin Hanne ta nufi falon nasa domin su gaisa. Cikin sanyin murya Najima ta isa kusa da Baba Hakimi tana kwasar gaisuwa. Ya amsa da fara'a yana mata barka da zuwa, tare da tambayar ta su Gwaggo. Ta sadda kanta ƙasa tana amsa shi cike da ladabi. Har ta miƙe za ta fita bayan sun gama gaisawa da taɓa 'yar bankwanci a tsakaninsu. Sai ya dawo da ita ta hanyar kiran sunanta. Ta juyo tare da dawowa ta zauna kusa da shi. Hankalinta na sake tashi domin ba ta raba ɗayan biyu. Inna Karima ta sanar da shi komai. Hakimi ya dube ta nutse. Fuskarsa babu alamun wasa ko kaɗan. Cikin dakakkiyar muryarsa ya fara tuhumarta.
akan rashin hankalin da ta aikata na saka ƙafa ta baro Kaduna ta taho Giwa ba tare da Gwaggo ko Momi sun sani ba. Najima ƙwalla suka cika idanuwanta. Cikin murya mai cike da nuna nadama da rauni take ba shi haƙuri. Hawaye na zubowa daga cikin manyan idanuwanta. Baba Hakimi ya sake tsare ta da idanuwansa, yana hango zallar damuwa da shiga ruɗu a tattare da ita. Cikin kwantar da murya ya fara yi mata nasiha akan ta ci gaba da haƙuri da rayuwa. Domin ita rayuwa ciki take da tarin ƙalubale da jarabawoyi kala-kala. Ya rufe zancen da faɗin cewa yana son ki da ƙaunarki ba shi ke nufin lallai shi za ki aura ba. Kabiru ya nuna miki halacci da kara ne, ba don baya goyon bayan ɗansa ko ba shi da burin haɗa zuriya da ke ba. Domin na san ya fi kowa farin ciki akan jin cewa gudan jininsa mafi soyuwa a gare sa ne ke ƙaunar ki. Ya nuna miki cewa shi ɗin dattijo ne da zai iya ƙin nasa domin ya faranta miki. Shi yasa ya ba shi umarnin tunkarar ki, ya nemi soyayya da yardarki da kansa. Baba Hakimi ya sake dakatawa kaɗan kafin ya ɗaura da faɗin.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.